Ah, an fito.
Ina kwana?
Kina lafiya? Lafiya kalau, sannu. Ya, mai gidan na ciki ko?
Wallahi ya fita tun da safe kuma ba zai dawo ba sai dare.
Ah, Allah sarki.
Ko akwai wani abu?
Ah, ba komai.
To, wato malam, kamar yadda na gaya maka, ni na rasa abin da yake damu. Dukkanin abin da na taɓa a rayuwa to ya lalace. Sai in ɗauki kuɗi in sa jari a cikin harka, nan da nan kamar yadda ka san na sa mata makamashi sai abubuwa su lalace. Ni har na fara tsangwamar kaina, ina ganin kamar wani abu ne yake faruwa nan ne. Sai na ce to bari dai yanzu in yi maka bayani malam.
Wato Alhaji, babu shakka kai mutum ne wanda yake wato da tarin dukiya da kuma abubuwan da suke gaban sa yi. Amma babbar matsalar da kake fama da ita, mahasada ne suka kewaye ka suka yi maka yawa.
Masu da malam.
Babu abin da suke buƙata in banda su ga sun ture ka sun taka matakin da kake kai. Kai ƙarshe ma buƙatar su su kar ka su ga baka rayuwa a doron ƙasa. Wannan shine shirin da suke.
To malam, su waye wayannan suke hasada da ni?
Abokan harkarka. Eh, abokan harkarka. Kuma babu abin da ya kamata kurin in banda a yi yunkurin yadda za a yi maganin su, shikenan kun abin da kawai ya kamata.
Ba matsala insha Allah. Ba damuwa.
Kana ji na da kyau? Maganin biri karan maguzawa. In dai zaka ba da haɗin kai ka tuka kai duk sharaɗin da aka gindaya maka, kai abin da aka gindaya maka. Sauran aikin bar mu da su. Mun samu da zai. Eh, ƙwarai da gaske.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Hayya, bakwacar bakwa, bakwacar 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 bakwa, hayya. To na gani.
To, eh,
Kina ji? Ha, wannan duk mai sauƙi ne.
alhamdulillah.
Bari in baki yau. To gashi. Kin ga wannan?
Eh, na gani.
Kin ga wannan? Ta je ta saki jikinta ta zage, ta yi wanka da shi.
Ba sha malam?
Babu magana sha, wanka kun za ta yi da shi.
Insha Allah.
Duk abin da ya biyo ba sai ki zo ki sanar da ni. Sai a gaya mu a ce mun ga abin da ya wakana.
Insha Allah za. To,
To abin da kuma za a kawo, wato a nemi kaduwa a turo. A ki san kaduwa ko?
a ban.
Ba san kaduwa ba? Wai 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 wai. Bunsuru ƙato wanda aka dandake mai dogon gemu shine kaduwa.
Oho, za a ci kuɗa.
Eh, shine kaduwa. Maza da ka ba wani magana cigiya ba ne.
In Allah ya yarda.
Eh, da an tafi ƙasar Zaria akwai bunsuru iyalan da dakakke ƙato mai dogon gemu shine kaduwa.
To, za a yi ƙoƙari. Na gode.
Eh, maza.
Yawwa.
Eh, a turo kaduwa. Bakwa bakwa, ai ashe fa rubutu zan.
To gashi nan wanka kawai ya ce zaki da shi, amma ba sai kin sha ba.
Gaskiya Umma, ba zan iya amfani da wannan abun ba. Gaskiya.
Ok, ja in ja zaki da ni? In bar abin da nake in je in karɓo miki kice ba za ki yi amfani da shi ba?
Ki yi haƙuri Umma. Ba jayayya zan yi da ke ba Umma, domin ba ki koyar da ni hakan ba. Me yasa kike so ki sabar wa zuciyata abin da ya kasance bako a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? Ba na buƙatar ɗaci a lokacin da harshe na saba da zaƙi. Ya za a yi na fitar da kaina daga cikin haske, na kai kaina duhu? Gaskiya.
Kina da buƙata komai tsananin ta.
Ki yi haƙuri Umma. Na tabbata soyayyar da kike min shi ya ba wa shaiɗan damar.
Ba komai.
A gaskiya malam, ai wannan aiki yayi. Ga ƙofar gidana sai ka ce bakin kasuwa. Mijina kuma sai yanda na yi da shi.
Ai na gaya miki. Ai na gaya miki. Ya kika gani?
Shi ne na zo godiya da sa albarka.
Sauran wannan aikin kuma sai na zo.
Ai ki kwantar da hankalinki. Ba ki ga komai ba tukunna.
Allah malam.
Ba abin da kika gani. Bisa dai wannan al'amarin ba ki ga komai ba. Wannan aiki da kike magana, na riga na yi bincike, aiki ya tabbata kuma kamar kin samu nasara kin gama. Amma fa da sharadi.
Malam, me sharaɗin kuma?
Yawwa yar gari. Wato sharaɗin ba zuwa zaki kije ki ba wani labari ba. Kar ki je zaki taho gurin mai nasara zaki, a'a, ba ruwanki da wannan. Bakin ki alaikum wa iyaka ya naka.
To malam, shafa min inji.
Ki taso kawai ki zo daga misalin ƙarfe 10 na dare, abin da ya kai 11 ko 12, sai ki zo sai mu zauna ni da ke kawai mu biyu, sai mu warware duk abin da za mu warware.
To malam, shikenan ba ku in dai ni akan biyan buƙata ta ce, buƙata za ta biya. Ai rai ba a bakin komai take ba.
Iye?
Allah
Hayya! Bakwa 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 chara bakwa chara bakwa bakwa.
To malam, sai mun haɗe.
Bakwa chara bakwa chara bakwa eh. To shikenan.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Yawwa. Gaskiya ne. Ah! Chara bakwa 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 chara bakwa chara bakwa bakwa. Kaya ka chara bakwa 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 chara bakwa chara kai. A wannan ta zo da magana. Kuma dama irin wannan shawara ita muke nema. Mu ba da shawara a karɓa samu biyan buƙata. Ai shikenan.
Abin da zan ce gaba na so in zo wannan wajen naku, unguwan nan taku da kayan sojoji. Saboda idan na shigo sai kaga mutane suna ta cewa ga soja ga soja, su dame ka suna kallon ka.
To me idan ka shigo da kayan sojoji? Ai na ma fi son ma ka shigo da kayan sojojin, kaga idan na aure ka, na zama matan soja, kaga mata a garin nan sai dai su fara jin tsoro na.
To ai biki
Duk inda na bi matan soja, matan soja. Ana ga matan soja, ga matan soja.
Mata labari. Haba Rabi, baki gane ni ba ne? Ki rabu da wannan garan a jawon ki zo mu yi soyayya.
Da Allah rufe min baki, kai wani irin mahaukaci ne, dabba kawai, wanda bai san abin da yake yi ba.
Wa turo ka? Na ce wa ya turo ka?
Kai kuma waye?
Na ce wa ya turo ka?
Kai waye?
Kai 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 kai, ya haka? Ya za ka dunkula hannu kai ta cifsa muku tuwo?
Ya barka dai.
Ah!
Barka dai.
Baka na gajiya, sannan ku dai, ya gida?
Ai lafiya lafiya lau. Ya gida, alhamdulillah.
To kuma kai an zo gurin zance kuma sai kuma ka dunkula hannu ka dinga dirka mai duka.
Ai Abba, gara a dake shi din ne wannan din.
Baba muna
Me saboda me?
Ko mahaukaci ba zai yi abin da yayi ba.
Me yayi? Me yayi?
Ai ko mahaukaci ba zai yi abin da wannan mutumin.
Eh, me yayi miki?
Baba muna cikin zance kawai ya shigo tsakaninmu.
A'a, kai kuma ya zaka haka? Ai saurayi da budurwa na zance ba fantsamowa ake gaba ɗaya ba.
Ban gan shi ba ne baba.
To ka ji bai ganka ba.
Kuɗi yayi.
To tun da dai kai ne ka riga zuwa, kai haƙura da dare sai ka dawo.
Godiya nake baba.
Eh, da daren Allah kai sai ka dawo.
Godiya nake baba. Godiya nake baba. Ga wannan ka wannan.
A to madalla madalla, a bai yawa.
Ba komai, ba komai baba. Yawa, godiya nake. Masha Allah.
To ka je mana, da dare sai ka dawo. Da dare sai ka dawo.
Godiya nake.
Anya ko wannan ma dan garin nan ne ko wannan?
Wallahi na tsane shi.
Ke dan garin nan ne wannan kuwa?
Can shi ya sani.
Anya dan garin nan ne kuwa?
Abba.
Eh? Ba komai. Ba komai. In daren yayi sai ka sake dawowa. Ko da ya riga ka sai kai min magana ne. Dan da ganin wannan yaron ba dan nan ba ne. Dan can ne. Can gudowa yi.
Na gode baba.
Eh, dan yamma dan gaban ne. An fantsamo su suka sun zubo nan kuma nan zai zo ya dame mu. Ke kuma in budurwa na zance da saurayi ba da liba ake ba. Ha?
Ba komai baba.
Abba.
Ai za a wayar da
Eh?
Idan ban ai kai kamata ka mun faɗa mai idan.
Na sani amma ba lulluɓe ake jiki gaba ɗaya ba. Ki dinga dan batsal batsal haka nan da kowa yake wannan. Ha? Yaro, in daren yayi ka zo ko da ya zo ka taɓo ni.
To na gode baba.
Eh.
Na gode baba.
Saboda ganin wannan dan yankin gabasa dan gaban ne.
Na gode baba, sai da safe.
Ba komai.
Na gode.
In kin shigo ki rufe ƙofa.
Baba. Na ni raina fa ya ɓaci.
Dan Allah kada ya bata maka rai. Wawa ne, bai san abin da yake yi ba. Ka gani hada Abba na yana son ka.
Ai ni saboda mahaifin nan nake masifar sanki.
Da bara na shiga ciki sai ka dawo an jima ɗin.
Wallahi. To shikenan, na gode. Shikenan.
Ya sa raina ya ɓaci. Amma wannan gayan duk inda yake yanzu ma neman shi zan yi duk inda yake.
Wallahi sai ka sake ni yau. Wallahi malam sai ka sake ni.
Wai kina da hankali, wace irin magana kike ne?
Ni dai wallahi sai ka sake ni yau. Ina magana, ina kake? Wallahi malam sai ka sake ni yau.
Wai wani irin bala'i ne wannan? Ha kawai muna zaune lafiya kice sai na sake ki akan me?
Ba ni da wani dalili kuma ban yi tunanin zan samo dalili ba. Son ka ne kawai ba na yi. Kai bari ma ka ji. Abokinka Haladu nake so.
Haladu.
Ƙwarai kuwa, ko kana tantama ne?
Na kashe wannan mutum. Munafikin banza, munafikin wabi. Wannan har ya isa ne ya ce zai nemi matata? Abin ya tashi da kaina ya koma kan iyalina kenan? Wallahi sai aka ci akan iyalina babu abin da ba zai ba a duniyar nan. Allah. Sai na yi maganin ka wallahi.
Me za ku ke irin wannan? Me haɗa ka da shi ne?
Babu komai ai ta nemo, dan adam ajizi ne, ya wuce ai. Ya wuce wallahi.
To gaskiya abokina, na ji daɗin wannan yafiyar da na samu daga gare ka. Hakika na yi farin ciki sosai.
To
A wannan to akan hanya ta ne na tsaya a wajen sai da waya.
Eh.
Na ga wannan ta dace da mace. Kalar mata ce wayar, shine sai na sayo ka ba wa matarka.
Eh. Matata.
Eh.
Wannan?
Eh.
Dai wannan wahala haka?
Ai ba ai yi wa kai ne, ba komai. Yi wa kai ne.
Ɗan ɗashi. Kala kuma mata ce.
Kalar mata ce, sai ka ba matarka ka ce in ji ni.
Kai, abin yayi kyau fa.
Sai a bata da Allah.
Insha Allah zan isa mata kuwa.
A ce ina gaishe da ku.
To in Allah da za ta. Na gode sai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka dawo?
Wallahi na dawo, shi kina ciki. Haba Zainab, wannan wani irin gurgun tunani ne wannan? Ya za mutum ya min kyauta ki mayar masa?
Ai ba laifi na yi ba, kyauta ce ya mun kuma na mai da kyautar. Ai ya kamata ka yi tunani duk garin nan ba ka da wani maƙiyi wanda ya wuce Tanimu. Mutumin da zai iya kashe ka idan ya samu daman haka? Na tabbata akwai wata manufa da ya sa shi ya yi haka. Sai da na tabbatar da haka sannan na tura wa matar waya a ce in ji ni. Kar ka yi saurin yarda da abokin gabanka.
Kin yi tunani, amma ya aka yi kika san hakan?
Ranar da na ce maka zan je gidan kitso, fitowa na kenan daga cikin gida sai na gan shi yana tsaye. Muka gaisa da shi. Ya ce min ina za ni, sai na ce mishi gidan kitso za ni. Juyawa na ya dinga kallo kallo kallo. Ranar ma har kusan faɗuwa ya yi.
Shikenan. Bari shiga ɗaki. Ka ji abin da ya faru tsakanina da shi. Kuma wallahi in ya sake sai na aure ta.
Ka gaskiya amma Tanimu bai kyauta ba.
Wannan hali ne irin na dabbobi da jakai. Mutum yana abokina amma ya nemi matata?
Gaskiya Tanimu bai kyauta ba. Gaskiya haka ne to zan je in same shi. Zan je in same shi gaskiya, zan je in same shi. In zo ku zo ku sasanta kanku gaskiya. Bai kyauta ba gaskiya.
Zai dai fi.
Gaskiya bai kyauta ba.
Malamin mata, malamin mata, malamin
Kin iya gasa kullu. Alkur'an kin iya gasa kullu. Wai? Lalle.
Da daɗi kenan.
Haba.
Kana ji ko? In dai buƙata ta za ta biya, na ci gaba da mallakar mijina, to babu abin da ba zan iya yi maka ba.
Iye? Kaddatu kenan. Ai na ga alama. Ni ko na ga alama. Domin duk daga gashin kaza daga na gane abin da kika faɗa haka yake. Gaba ɗaya gundun ba kin gashe shi haka sai da ya kamata. Gaskiya ne.
To na abin da ke so da ke Hannatu. Kina ji na? Tunda an kai ga haka. Kawai. Ko kuwa? Allah wallahi. Kina ji? Tashi zaki Hannatu. Kina ji? Yanzu abin da ya rage. Tashi zaki Hannatu. Mu shiga daga daka. Mu je in nuna miki duk sauran ƙarshen aikin da ya rage. Mu kuma mu shirya abin da ya kamata, shikenan ki tafi. Aiki ya kamata.
Mu shiga ɗaka. Me kuma za mu je mu a ɗaka?
Ya za ki dinga abu sai ka ce wata ba wayayya ba. An fara abin nan rimi-rimi da ke saboda Allah. Na je na ji ga magunguna, aljanu sun zo sun kewaye magunguna sun fara kawo ɗauki. Ke kuma idan aka gabatar da aikin nan za ki samu biyan buƙata. Za ki mallaki mijinki. Za ki samu abin da duk kike nema. Duk abin da kika ce shi za a yi. Amma ba zai samu ba tukunna sai kin ba da haɗin kai an shiga daga ɗaka. An ƙarasa aikin da ya kamata shi kenan. Eh shi kenan ke kuma kin samu biyan buƙata. Eh daga nan har yau matanadi in gaya miki mijinki sai dai ki dinga jansa yadda kika san raƙumi da akala haka zaki ja shi. Shikenan gurin. Hannatu kenan. Kayya a'a. Taso taso Hannatu Allah haba.
Ke fa dole ne fa duk daurin kanki sai kin koma wajen malam mai nasara. Dan ba za mu zauna muna ganin ki cikin rashin lafiya ki ce ba za ki koma wajen malam mai nasara ba. Dan neman lafiyarta.
To yanzu Rabi in ban da abinci, mutumin da ya ce zai taimaka miki da addu'a kuma ki ce ba za ki je ba. A'a, ki daure Rabi, ki haƙuri. Kin ga yadda suke ki ya fara lalacewa. Haba.
Babu shakka. Malami ne, malamin malamai. Mai mai da budurwa bazawara. Ya mai da matan aure karuwa. Na gwammaci mutuwata da a ce na koma wajen malam mai nasara.
Rabi, ki yi haƙuri ki koma tunda mahaifiyarki tana son ka.
Wallahi, na rantse da sarkin da ke busa min numfashi. Umma, da na san haka za ku mai da tarbiyyata. Da na kashe kaina tun ina karama.
A kashe kai.
Saboda malam mai nasara ya zalunce ni.
To, Rabi yaya? Kin dai ji bayani na. To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi malam ban taɓa yi ba. Kuma idan har ka min haka, ka fitar da ni daga cikin layin 'yan mata, ka jefa ni cikin wani hali.
Yanzu kin ban da abin ki Rabi? Me ya kawo duk wannan magana saboda Allah? Magana ce ake yi ta aljanu. Aljanun sun bi sun dabaibaye ki. Ba ta inda ba su shiga jikin ki ba wannan aljanun. Gabas da yamma ko da arewa ta sama ba ta inda ba su shiga. In aka bar su bakakken aljanu ne. Daga nan sun dinga jan ki kenan girra sai sun kai ki Iraki. Amma ni yanzu shi yasa ake ce mai nasara. Ke biki taɓa jin an yi takin an ce mai nasara mai fidda aljanu ba. Ni ne fa. In kika ba da haɗin kai daga ni sai ke ba wanda ya san me ake ciki. Kin san ki gana kora aljanu daga jikinki. Kuma shikenan wani menene wani abin surutu a ciki.
Daman shi yasa kama iyaye na ƙaryan cewa ina da aljanai. Me yasa kuke saka rigar mutunci, kuke lalata al'umma, sannan kuke fakewa da haka kuke halakar da mutane?
Duk da yanzu ni ba wani magana da ke buƙata ba dai kin dai ji bayani na kurum. Hey.
Ka yi haƙuri malam, idan na mutu sai ka yi duk abin da za ka yi da gawata, amma ba ni ba. Saboda haka malam, ka tashi ka buɗe min ƙofa in fita tun kafin in maka ihu.
Ina magana yiwu a ciki sai ka ce barawo. Ke Rabi. Ke Rabi. Mu kullun ƙofar na hannuna ba kuma za ki iya haurawa ba. Kaza Allah, ka ga yarinyar in na bata fa na babban za bari ka gani. Mu za ta wa aikin banza ba gidana ba ne. Ina Rabi.
Yanzu wannan shine malami.
A wannan zamanin malamin da bai san komai ba sai aikata fasadi a doron ƙasa. Kai Umma.
Inna lillahi ilaihi raji'un. Wannan malami akwai ɗan yarinya.
Lallai malamin nasara ya cuce ni kuma ya ci amanata.
Sai kan shi musu matan mutane. Tsinanne. Ai.
Lallai malam ya cuce ni.
Dan yarinya ne wannan malami. Billahi la ilaha illa huwa. Dan yarinya ne.
Yawwa, barka da zuwa.
Dokta, result ɗin matan nan ce da ta haihu ɗan ya zo ba rai.
Ikon Allah.
Eh, result ɗin ta.
So ka aiwatar da duk wani bincike da ake buƙata a game da ita ko?
A na aiwatar komai, jikinta ya yi ƙwari sosai.
To shi kenan, Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Haka muke so ku riƙa kula da dukkan wasu mara lafiya da aka kawo mana.
To,
Sakamakon amana ne a hannunmu.
Alhaji. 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 Na sa ciki. An zuba rubutun? Eh, na zuba. To na gode. Na gode. Alhaji. Alhaji. Na'am. Eh? Mota. Ah, eh, mota ko? Haka haka. Na gode.
Wa alaikum assalam. Barkan ku da shigowa. Masha Allah. Wani hankali.
Ya aiki?
Ya gida?
Alhamdulillah. Na lafiya?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah. Yaushe kika fara jin canjin jikin naki?
To zai kai kamar kimanin wata 5.
Bawan Allah, wata 5. Allah zan ma 'yan tambayoyi bawan Allah.
To Allah ya sa na sani. Ina tsammanin zai kai wata 6.
Wata 6.
Domin akwai wasu magunguna da aka bani nake kansu kuma ban gama shan su ba.
Ikon Allah. Wato haka ainihin Allah subhanahu wa ta'ala yake al'amuransa. Ko ba gaskiya ba. Ita dai cuta ba mutuwa ba ce. Ana so a tarairaye shi. Sannan a riƙa kula da shi wajen shan magani a koda yaushe. Baiwar Allah, a sakamakon ainihin bincike da muka gudanar da kuma 'yan gwaje-gwaje da ya kama mu yi, wato an samu ainihin cutar nan mai karya garkuwar jiki a tare da ke.
Ni?
Haƙiƙa.
Inna lillahi.
Kai kuma
Ah.
iya bincike da gwaje-gwajen da muka yi, ba mu same ka da komai a tare da kai ba.
Eh.
Insha Allahu sai dai kuma ka riƙa zuwa a kan lokaci gwaje-gwaje domin a warware wannan matsala.
Ha malam, mijina ne fa.
Ya zama dole.
Haƙiƙa wannan magana ita ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai ina son ka gaskiya, haka nake ƙaunar ka.
Mata sai ki ne kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sa kaina a cikin bala'i. Mai Nasara ya cuce ni. Na ci amanan mijina. Mai Nasara ya saka ni a cikin masifa. Ya janyo min bala'i. Allah, kai ka san yadda za ka yi da ni. Ya Allah, ka kawo min ɗauki.
Amin wa alaikum salamu. Wane ne?
Sallau ne! Ɗantani yana nan?
Eh, yana nan.
Baba, Sallau da ke kira na.
A'a, dawo dawo.
To.
Lafiya ake neman ka? A'a.
Baba, Sallau ne fa.
Na raba ka da bin sallau ɗin nan, na raba ka da bin sallau ɗin nan ko? Me naka na bin wani sallau? Eh? Da kaman kai yaro ne sai in ce ƙuruciya ce take ɗiban ka. To me naka na bin wani sallau?
Yanzu baba, saboda Allah kuma shikenan Sallau din yana taimaka min. Wani lokaci yanzu ran nan wannan kaza da na kawo nan kika barar da ka ba shi mun hanya na siya ba.
To ni da na san ta sallau din ce ma da ba mu ci ba.
Gaskiya ni saboda Allah da Annabi shikenan yanzu duk makwabta suna jin mu. Ki ringa daga murya akan Sallau din yanzu taimakon da yake mana yanzu ke ba ki gani.
Wane irin nema ne wannan? Ni ba na son irin wannan neman. Na cutar jama'a ba na buƙatar sa. Ban yarda ba.
To cutar da mu yanzu muka cuta saboda Allah. Mu cuci kowa ba. Sallau ina zuwa. Ni bari je same shi ba
Kar ka bi sallau, kar ka bi sallau.
Baba, ni yanzu ba ce ba zan wallahi wallahi sai wallahi sai na je na same shi.
Ka daina bin sallau ɗin nan. Ka daina bin sallau mai sallah mutane, ka daina.
Wallahi sai na same shi. Yawa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sallau, wannan sallau mai sallah mutane. Na ce maka ka rabu da sallau ɗin nan. To me amfanin wani bin sallau? Kai ma ka zama mai sallah mutane.
wallahi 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 sai na fita. Haka ake yi. Yawa Sallau an tani.
Ya gari?
Baka ji muna haina da baba ko?
Na ga na jira, na jira, na jira. Amma shiru nake ji.
Irin wannan. Baba ta yi ta faɗa abin take faɗa daban abin take kullum ita rigima take nan. Wa wani kada zo samu Sallau kada na to saboda Allah baba da duk taimakon da kake mana baba ba ta gani.
Baba kenan. To me take nufi?
To ni ne sani mata?
Ya take so a yi mata?
Haba. Ainihin Sallau babu abin da ya dame ni yanzu, ni abin da nake buƙata kawai so nake yi ni ka koya min wannan sana'ar.
Ɗantani. Eh. Eh.
Dan wallahi in dai ka koya min wannan sana'ar to samu zan tsallake kawai in dage ni manta.
Eh. To Ɗantani, in banda abu irin naka. Wannan abin da kake gani, me baka sani ba a ciki?
A'a Sallau, ai ba nan aka tsaya ba kurin akwai dan baje wannan da ake ni ba na gane me kake.
Wannan aiki bugun ƙasa ne.
Yawa.
Kuma wannan ayin da nake tare da kai, shi ma kuma zan nuna maka.
Eh. Ka ta ji ba.
Ba za ta ji ba.
Mu tafi kasa kasa. To yanzu ya za a yi?
Ana nesa Ɗantani.
Eh, ni a shirye nake.
Ka fi ƙarfin komai a gurina.
Yawa.
A yanzu haka daidai nake da kamar je in koya maka.
Iye?
Sosai.
In bi gida?
Eh.
Mu tafi. Billahi lazi mu je. Sallau kenan. Ai na ga maka.
Malam! Malam me zan gani? Wai Allah na. Kai. Malam ne? Kai jama'a, malam ya tafi.
Wanda bai ji bari ba, ba zai ƙi jin hoho ba.
Malam ya tafi. Malam ya tafi. Malam ya tafi.
Mata ku ji tsoron Allah.
Malam, malam ya tafi. Malam ya tafi. Malam ya tafi.
Yau Allah lafiya?
Malam ya tafi. Malam ya tafi. Umma.
Malam! Malam! Umma!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Umma! Malam! Malam! La ilaha illallah. Umma kin cuce ni.
Rabi ki haƙuri. Rabi ki haƙuri.
Umma kin cuce ni.
Rabi ki haƙuri malam.
Malam!
Malam.
Malam! Umma, ashe dama akwai zamanin da iyaye suke kin ƴaƴan da suka haifa da kansu.
Da ba komai ne ya janyo min wannan masifa ba irin son zuciya irin tawa. Masifa ba irin son zuciya irin tawa.
Umma, ko ba ke kika haife ni ba ne? Umma kin cuce ni.
Rabi! Rabi!
Assalamu alaikum. Bai Allah lafiya? Lafiya? Inna lillahi. Wayyo ido na. Dan Allah ki taimake ni. Malam. Malam.
Wanda bai ji bari ba, ba zai ƙi jin hoho ba.
Dan Allah malam ka tashi. Malam ido na. Dan Allah ka tashi malam.
Mata ku ji tsoron Allah ku tuba.
Malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo ido na. Jama'a ku taimake ni.
Sai ka je kai kwanta. Ka tashi sai ka kai kwanta. Kofunan nan.
Malamin mata, malamin mata, malamin
Barka da zuwa. Alhaji, lafiya dai? Bacci kake ne?
Haka nake. Haka nake malam. Allah gafarta malam. Labarinka na samu. An ce mun kai shahararren malami ne.
Ƙwarai ma kuwa, na sunna ma kuwa.
Madalla. Madalla. Wannan dalilin malam shi yasa na zo wurinka.
Na'am.
Don ka duba min ina da matsala. Ina da matsala. Cikakkiya.
Wace irin matsala kuwa?
Matsala?
Eh.
Ina zuwa.
Wannan ai ƙasa ce.
Eh, ƙasa ce. Tawa ce.
To.
Da ita nake yawo duk gurin malamin da zan je. Kuma malam, wannan ƙasa na yi yarda da ita. Dan ina da malamin da yake duba min in ya ce kan na je kasuwa yau, wallahi ba zan je ba. In na je sai na gare na ɓaci. Dan in ya ce za a ci zarafi na a kasuwar na malam, wallahi sai an ci. In ko ya ce zan samu kuɗi, duk ran da na je kasuwar wallahi sai na samu kuɗi malam. Ya duba ƙasan nan malam, wai ya ce na kusa mutuwa. Ni kuma na san ƙasan nan ƙarya take yi. Haka ya ce na kusa mutuwa, ni kuma na san ƙarya take, nake so ka ƙaryata ta da tawa malam.
Kuma ka yarda da abin da ya duba ma a ciki?
Na yarda da haka. Na yarda, na imani.
Ta. Tunda ka yi imani da abin da ya gaya ma, za ka mutu.
Na. Malam, menene abin yi?
Abin yi?
Wace hanya za a ba a kauda mutuwan nan?
Ya za a yi maganin mutuwa?
Wace ce?
Ba dai za ka yi amfani da ruwa ba?
Eh.
To in za ka yi amfani da cikin ƙanƙanin lokaci za ka iya mutuwa.
Ruwa?
Eh.
Wani alwala?
Ko da ruwan sha ne.
A to in haka ne daga yau malam. In dai ruwa ne ajalina, to daga yau in ma zan yi sallah ni na ɗaura taimama daga yau, na daina taɓa ruwa, taimama zan riƙa yi.
To ya za ka yi da ruwan sha in ka ci abinci?
Ha, wannan mai sauƙi ne malam, ga asibitoci nan, ga na gwamnati, ga na kuɗi, sai in je in na ji ƙishin ruwa sai a sa min drip, a ɗaura min ruwa a jikina, shikenan.
Na'am. Idan kuɗin da ka tara kake tunanin za ka biya asibitin sai ƙare fa.
Shikenan malam, a bar wannan maganar. Yanzu wace hanya ce tafi sauƙi? Wace ce mai sauƙi wacce za a samu sauƙin inda ba zan mutu ɗin ba?
Akwai.
Wace ce malam?
Almautu wal hayatu biyadillah.
Eh?
Mutuwa da rayuwa duka suna hannun Allah.
Gaskiya ne.
Idan kai imani da wannan shine maganin mutuwa.
Maganin mutuwa.
Ko da za ta zo maka, ba za ta zo, baka san lokacin za ta zo ba, za ta zo maka da sauƙi.
Allahu.
Da kowane irin lokaci za ta iya zuwa maka saboda ba ta sallama.
Allah. Allahu.
In kai imani da wannan to ko mutuwa za ta zo maka, za ta zo ma da sauƙi. Alhaji, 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 ba dai mutuwa za ka yi nan ba.
Na'am. Haka nake. Haka nake. Zuciya ce take bugawa dam, dam, dam. To in ban dan yangyada ba wani lokacin sai in ji kamar za ta fito ta fashi.
Zuciya ta ka?
Wai Allah.
Kwantar da hankalinka. Akwai abin da za a ba.
To maganin buga.
Maganin buga zuciya ba.
To.
Ka yawanta hailala. Ka ringa istighfari.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Malamin mata, malamin mata, malamin